Jihar ta Difa, inda jami'an tsaro na Duwan na gundumar Maine Soroa suka tafke wasu miyagun mutane da ke safarar miyagun ƙwayoyi da suka hada da tabar wiwi da sauransu. A yau da safe ne prefe na gundumar ta Maine Soroa ya je ofishin na Duwan domin ya jinjina musu. Abdurrahman Bukari ya iko mana da rahoto a kai.
Kumshi wajen 404 ne dai na tabar wiwi jami'an gidan duwan na garin Maine Surwa suka kama a cikin wata mota. Bikin gabatar da wannan kamu da aka gudanar a wannan rana ta yau a garin Maine Surwa an tafiyar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin prefen departamentin Maine Surwa, Kwamandan Bubakar Hamma. Biki kuma wanda ya samu ganin halartar sarkin Maine Surwa, Mai Martaba Abdu Kacalla Kacallu Gaso, da ta kuma babban daraktan da ke kula da ma'aikatun gidan duwan na huskar lardun Difa.
Mun zo ne mu gani da ido kayan da biro na Mai Nasarawa na duwan na Mai Nasarawa ya kama, su ne birgi guda 404 na wiwi da suka kama, kimanin kilo 202. Don wannan ƙwaya abu ne wanda yana halaka mutane ƙwarai. Don mun zo mu yaba musu, mu jinjina musu da sunan Directeur General de Douane, Colonel Abu Bandawaci, da sunan gwamnan jiha na Difa. Mu yaba musu kuma mu kara jan kunnansu bisa kan a wannan lokacin da ƙasa take ciki, ya kamata ne a ce do dan Niger, balantama douanier, mun ba da kanmu makasa.
Shi dai wannan aikin na ƙara tabbatar da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke ci gaba da aiwatarwa a nan cikin lardun Difa domin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi.